Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu, wanda Surayya ta rubuta shi, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 5. Bahiya ta ce, "Me yasa? Ina kika aje sa? Wafiya, kin san me kike cewa kuwa? Ta yaya zaki bar Nashwan a wani waje can daban?" Sai ta yi shiru, bata amsa ba, bata kuma yadda sun haɗa ido ba, kukan kawai take yi. Ganin haka sai jikin Bahiya a take ya mutu, tuni ta kau da kanta gefe, ƙirjinta ne wani bugawa da ƙarfi. Cikin tsananin tsoro da rawan murya ta ce, "Is he dead? Sun kashe shi ne?" Wafiya ta girgiza kai tana tare hawayenta. Bahiya kuwa ta runtse idanunta cikin kuka ta ce, "Ni kam ki faɗa mini ina Nashuwan yake, for God's sake." Wafiya ta sake fashewa da kukan can cikin sanyin murya ta ce, "Ai sun raba ni da shi. They call me a child trafficker don su kawo ni nan su raba ni da ɗana. Nashwan is gone, ban san inda yake ba." A mugun razana Bahiya ta dafe bangon cikin razana ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene? Me kika ce, sun ɗauke shi?" Cikin matsanancin kuka Wafiyan ta gyaɗa mata kai ta ce, "Wafiya, ki natsu, zan baki labarin abin da ya faru." Bahiya ta fashe da kuka sosai, da ƙyarma ta zauna ta shiga sauraron labarin duk abin da ya afku da Wafiyan a kangon Sarkodiya. Jikinta duk ya mutu murus sakamakon girgizan da ta yi. Wafiya ta ce, "A duniya na san Mayo Asim Asidik shine kawai maƙiyinmu, kuma shi ya jefa mu cikin wannan ukubar, amma ban san me yasa gwamnati za ta ƙwace min ɗana ba." Bahiya ta ce, "Ni ma Wasim ya bani labarin abin da ya afku tsakanin mazajenmu. Wafiya, ni dai babu abin da zan ce sai Allah ya sassauta mana, shi kuma Asim Allah ya sa ya gane ya cuci kansa, ya ci amana abokansa, don ba dai mu ya cutar ba. Wafiya, we must get in touch da lauyan da ya ce zai bincika miki inda aka aje miki Nashwan. Dole ne mu san dukkanin waɗanda suke bibiyar rayuwarmu da na 'ya'yanmu da sharri." Gyaɗa kai kawai Wafiyan ta yi, bata ce uffan ba. Daga nan sosai suka zage suka yi kukan baƙin ciki mai tafe makokin mazajensu da uwa uba ruɗanin rashin sanin mafita da makomar rayuwarsu. Sun fi sati guda cikin jimami da saisaita zuciyar juna har Allah ya sa abubuwan suka zo suka yi musu sauƙi. Bayan wata 2 Bahiya ta yaye ‘yarta Zaira daga nono, inda Wafiya take gwagwarmayar samo musu labarin asalin abin da ke afkuwa daga bakin lauyan gwamnati. Akan haka sun sha wuya sosai, don sai kusan bayan shekara guda suka san asalin me ke faruwa. A hakan ma da ƙyar suka samo kan labarin rayuwar mazajen sun wanda tunda suka ji ya haddasa rashin kwanciyar hankali mai tsanani a zuciyoyinsu. Mafarin labarin Kerala Bahmanam, The Dark Military Jungle, Early a shekarar 1963 in Old Colombia. Baƙin jejin Kerala jeji ne wanda ake masa laƙani da jejin baƙar mutuwa. Ba a masa ainihin mazauninsa a duniya ba, amma a can cikin masanan geography da kimiyya sukan ce ana samun sa a daidai kan gasunan lambobi ne ratata of the S imaginary line on the slightest corner of the world in between ƙasashen Colombia da Mexico. Wani bin wutsiyar jejin ya biya har cikin ƙasashen India, Brazil da Korea. Shimfiɗe yake a cikin ƙasashen can ƙasar hanyar magudanar babban ruwan tekun Pacific Ocean, inda ɗan adam ya tsinci kansa a ciki to tabbas baya ƙara saka ran dawowa duniya da ransa. A cikin wannan jejin babu komai illa halittun Allah waɗanda mutum bai saba ganin irinsu ba. Bishiyoyinsu da ciyayinsu da dabbobin da ƙwarin da suke rayuwa a wajen ba sa kama da waɗanda idanu ya saba gani. Dukkaninsu dabbobi ne masu neman rayukan dukkan wani ɗan adam. Daidai da ganyayyakinsu ma, wani ganyen ma kana taɓawa mutuwa za ka yi a take. Haka ma cizon ƙwarin dabbobinsu babu maganinsa sai tsananin azaba da mutuwa. Shi yasa jejin ya tara sunayen da Inkiyoyi kamar The Devil's Follow, Ghost Well, duka dai ga su nan sunaye ne kala-kala, domin kuwa duk wanda ya je baya dawowa har ƙarshen rayuwarsa. A da can ba a ma iya shiga jejin kwata-kwata ba, sai dai kallo daga nesa ta na'urar leƙen asiri irin su locomotive ships da high grade drones. Amma naci da bincike irin na Turawa ya sa aka zo wani zamani da gangan sojojin duniya wanda suka kai makura wajen sanin sirrin aikinsu, masu tsananin ilimi, fasaha, ƙarfi da jarumta, and most of them are marine army ne, commanders kuma superior ne da dangerous majors daga sassa-sassa na daban na kafafen sojoji daga ƙasashen duniya daban-daban. A cikin jejin suka kafa base-base inda kowane ƙasa take da cibiyarta da mafakarta. A nan ake yin haɗe-haɗe duk wani dangerous war deals, deadly ammunition and execution, hatta yaƙi da aliens wanda bai shafi mutanen duniya ba, a nan ake haɗa shi. Shi ya sanya duk wani sojan da kaka gansa a jejin ya kai ne kuma ka ɗauka kawai babu mahaɗinsa. Kayan yaƙi, na'urori, bindigogi da bama-bamai da ke jejin babu iyakarsu wajen ingancin hatsari. Shi ya sanya a wajen kowa yake amfani da ilimi da ƙwaƙwalwa da kwalakwalansu. Kansu a matuƙar haɗe yake, duk halin da ake ciki bakin su ɗaya ne, duk da bambancin ƙasa, aiki, matsayi da yare da launin fatar su. A nan sojoji sukan yi shekara da shekaru ba su fito ba, sabida ba abu mai sauƙi ba ne ba shiga jejin bare kuma fita. Har aka zo wani zamani da ilimin kimiyya da fasaha ya bunƙasa, hanya ya buɗe a jejin sosai, aka samu sassaucin shige da fice. Sai dai daga nan kuma amana ya soma yin ƙaranci, cin hanci da rashawa da wanzuwar sojoji suka soma sai da mugayen bombs, na'ura da bindigoginsu na sirri ma mugaye masu tada tsaye a duniya. Zamani ne ya zo musu mai wuya, amma yawancin sojojin da ke nan ta hannun harkar nan suka yi ƙazaman kuɗi, sun yi arzikin da hankali ba zai ma iya ɗauka ba. Sun mance da amana da alkawari da suka yi ma Allah na kare ƙasashensu, kowa ya gina kansa da rashin gaskiya. Abu ɗaya ne ya rage musu na nagarta, wato haɗin kai. Don duk tsiya a nan jejin soja da soja ba sa cin kafar juna, sai dai in a raba abin da aka samu tare ko a yi mutuwar kasko. Tsawon lokaci ana tafiya haka har Allah ya kawo sauyi ma wannan yanayin sakamakon shigowar wasu jajirtaccen majors guda uku. Na farko shine 8 Star Army Major Abdulhakim Sultan Wamako. He is a Kabardian. Ya fito ne daga yankin North, daga cikin haɗaɗɗiyar ƙabilar Circassian. Alhakim Wamako ɗan musulmi ne, practicing one, wanda ya samo tushe daga zuriyar Sultan Wamako from an old Nigerian tribe na Jarawa. Allah ya albarkaci zuri'ar Wamako da tsananin ilimi, riƙe amana, nagarta, fasaha, basira da ɗimbin arziki. Da sana'ar noma aka fi sanin su da shi tun zamanin da can kafin suka zo suka surka da electric power generation, inda suke da gangan power industries, energy canals da electricity da generation dams. Talaka a zuri'ar Wamako shine wanda ya mallaki akalla $200 million Europe, wanda daidai yake da miliyoyin kuɗi in za a juya sa a kuɗin 'yan Afirka. Zuri'ar suna da matuƙar riƙe amana da gaskiya, uwa uba riƙo ga addinin Allah, shi ya sanya suke da ɗumbin arzikin da su kansu ba su san iyakarsa ba, sai dai Allah bai wani ba su tsawon rai ba. Mafi tsawon wanda ya rayu a zuri'ar kaf shine wanda ya mutu yana da shekara 58. Haka ya sa Hakim Wamako ya taso babu iyayensa da sauran danginsa. Hatta sai da ya girma har ya yi aure, ya auri budurwarsa na yarinta, wato Wafiya Ahmad, wacce sanadiyar kai ziyararsu gidan marayu ya same ta. Ita bata taɓa sanin tushenta ba. Amma you can easily tell that she is a Swabian, musamman daga yanayin Alemannic dialect ɗinta. In tana magana sai kana jin kamar ita Balarabiya ce da yaren ya gama cinye mata baki.
Ita da shi har suka yi auren su babu wani matsala daga baya. Daga baya mahaifiyarsa Marsam Wamako ita ma ta rasu. Shi Hakim Wamako bai je ko jami'a ba, amma ya yi karatun special courses na sojoji, kuma tun yana shekara 7 ya iya harbin bindiga. Aikinsa shine baiwarsa, don bayan mutuwar familinsa Hakim ya kasance cikin jajirtattun sojojin nan na special troop da tunanin kama ba zai kai wajen ba. Tun zuwansa aikin soja, Hakim bai da abokan da ya wuce mutane guda biyu, wato Major Asim Asaddiq da kuma Major Wasim Kaita. Kamanceceniyar sunansu har yasa ake kiran su the Traffic Military Falcons. Kominsu a tare suke, wani irin strong solidarity bond da amana mai ƙarfi shi ya ɗaure abokantakarsu. Haka ma matsayin aikinsu iri ɗaya ne, duk da ma aikin sun ya ɗan bambanta. Major Wasim Mesalt Kaita shi ba Land Army ba ne ba, a cibiyar Navy yake aiki, amma da ke kusan sa'ar su ɗaya ne da abokansa, hakan bai taɓa raba su ba. Major Wasim Mesalt Kaita ya fito ne daga zuri'ar wani babban sarki mai suna Kim Malt Mesalt. Ba a san tushensa ba, but they speak pure Quraishian Arabic daga can wani yanki a yankin Saudi Arabia. Ɗabi'u da nagartan kabilar Major Wasim Mesalt ba su da wani kwakwanci bambanci da na zuri'a Hakim Wamako, duk da ma su familin sarauta ne. Sannan babban sana'ar su shine tatsa da sarrafa gwalagwalai da sai da man fetur. So arzikinsu is mainly based on oil bomb and precious stones economy. Wasim yana da shekara 20 a duniya aka yi masa auren dangin da wata cousin sister ɗin shi mai suna Princess Bahiya Omran Mal. Bahiya 'yar sarkin kudancin yankin su ne, auren gata aka yi musu, amma ba ƙaramin son juna suke yi da mijintan ba. Wasim ba, har zuri'ar iyayensu ta zo ta shafe. The kingdom become null and lost. Aka bar Wasim da ɗimbin arziki, inda ya ɗau matarsa suka mai da ita wani ƙasan. Shi yana aikin sojansa tare da abokanansa. Na ukun su shine Major Asim Asaddiq, daga zuri'ar Mimiko ya fito, kabilar Data da ta fito daga yankin Yemen, wanda ta haɗe yare da baƙaƙen Larabawa. Somalia Mimikos Empire ya yi kaurin suna sabida mugayen mutane ne ƙarfafa waɗanda ba su da sauƙin kai sosai. Shi Major Asim Sadiq ya fito ne a wani shahararren family drug lords, wato masu safaran miyagun ƙwayoyi da bindigogi da bama-bamai. Sai dai kusan tsarin rayuwarsu iri ɗaya ne da abokansa, amma shi jami'in sojan Marine, shi kam ba da wuri ya yi aure ba, ya auri matarsa mai suna Jasmine Abubakar. Ita Jasmine cikakkiyar Somalia beauty ce wadda ta haɗa yare da asalin Hausawa gabaki ɗaya familinta. Gangan 'yan siyasa ne, aure ne ya tarkato ta ita ma ya dawo da ita garin mijinta. Sai ya kasance a cikin su ukun nan Major Asim shine yake da abin faɗi mara kyau sabida wannan safarar miyagun ƙwayoyin da sai da bindigogi da kakarsa ya yi ta yi ma mutane da bai dace ba. Tun Asaddiq, wato mahaifin Asim ɗin, baya son abin har dai ya zo ya rinjaye sa shi ma ya faɗa, amma ɗansa Major Asim ya ƙi ya jona harkar kwata-kwata, hakan ya sa arzikinsa bai kai na sauran aminan nasa ba bunƙasa. Mafi akasari kuɗin aikinsa ne dukiyarsa, shi san baya son kuɗi da ya fito daga zuri'arsa, duk da dama suna da shi ɗin sosai. Major Hakim, Major Wasim da Major Asim, su ukun nan sun yi tarayya a cikin tsananin abota, son juna, yarda, kuma amanar da ke tsakankaninsu ya zarce tunanin kowa. Komai tare suke yin shi a rayuwarsu, ban ɗauke bacci, cin abinci, ibada da aiki ba. A tare suka gina kansu, suka yi wani irin tsinannen ƙarfi da suna cikin tsananin amana da yarda da kara mai girma. Babu wani babban makafan sojoji da makafan criminals a duniyar nan da ba su san da zaman abokanan nan ba guda uku. Wasim, Hakim da Asim su suka kawo ƙarshen taɓarɓarewar sojojin da ke cikin jejin Kerala, suka kuma kawo ƙarshen cin amanar kasa cin hanci da sai da miyagun bindigogin. Hakan yasa suka dawo tamkar icons, heroes, kuma Ake mutuwar jin shakkar su da tsoron su, don har suka kammala aikin sojan su babu wanda ya taɓa yin tunanin ƙara karawa da su. Yau kusan bayan shekaru 20 da barin aikin soja, amma akan kimanta su a cikin jerin most powerful, famous and undefeatedly rich majors a duniya gabaki ɗaya. Bayan ɗimbin arzikin da iyayen suke da shi na tsabagen kuɗi, jarumtarsu a jejin Kerala ya sa suka yi fice, suka sami ƙaruwar ƙarfi da sanayya a duniya. They become extremely famous and rich and very powerful. Duk abin da za a yi a ƙasashen duniya na yaƙi da gangamin demokuraɗiyya sai da su, sannan duk abin da suka zartar ya zauna kenan har abada. Kuɗi, fawa da suna wanda dama shi ɗan adam yake nema ido a rufe gaba ɗaya a rayuwarsa, to abokai uku nan sun same sa. Bayan gwagwarmayar su a aikin soja da jejin Kerala, duka a tare suka yi ritaya, suka aji aikin domin su ma su gina rayuwarsu da na iyalansu da suka bari. Da haka dukkan su ukun nan sun dawo ne suna zama a yankin baƙaƙen fata inda ake kira da Afirka. To jama'a, daga ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da wannan cakwakiya da muka fara ɗaukowa. Ina fata za ku bi ni daki-daki domin kwashe daɗin labarin nan idan Allah ya kai mu mun luma a ciki. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.